Ga wani mutum ya zo gurinka. Da Allah ka taɓa ni da alheri. Kana ji na? Abin da nake so da kai. Na zo ne in rera jingil. Abin nan da ake tallatawa?
Ok, na gane, talla dai zaka ce kawai.
Eh, amma ka iya duka ai.
Duka?
A'a, ba duka na dukan mutum.
Eh.
Yau, ka dai iya yin duka yadda zaka duki kiɗa.
Ya wannan ai gidansa kan.
To, yanzu idan na fara, kai kuma ka dinga ɗauka. Ai ka san ta inda zaka ɗauka.
Ai bismillah dai yanzu ma misali.
To, na'am. To, ko sai na faɗi sunana ko ba sai na faɗa ba?
Ai kawai.
Kawai in yi ko?
Duk abin da ya zo
Ai wai so nake nima a sanni ba.
A kaka damu.
To, za a sanni ko?
Eh, insha Allah.
An gama. To, abin da yake faruwa, yawwa. To, kamfanin sai na yi da ƙarfi ko?
Eh, mu je.
Yawwa, to yanzu ba?
Mu je.
Yawwa. To. Yawwa, to. Yawwa, zan fara.
Mu je.
Ka riƙe ko? Yawwa. Ka riƙe na'urar?
Na riƙe.
To. Kamfanin Ilera yayi?
Eh, mu je.
To, kamfanin Ilera Agro Processing Nigeria Limited sun yi fitar.
Sun yi fice.
Ah, ok, haka ne kuma kafi ni gaskiya. Yi wallahi, daɗin basira kenan. To, masala. Kamfanin Ilera Agro Processing Nigeria Limited sun yi fice domin sun zaro muku kayan kwalan da makulashi waɗanda za su sa 'ya'ya talle-talle kai har ma da manya. Sun kawo muku jumbo, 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 daɗi kan daɗi, kala-kala. Akwai kalar chocolate, akwai kalar milk wato madara, akwai kalar coconut, sannan kuma sun ƙara zabura wajen kawo muku strawberry. Duka wannan kamfani suna nan a rukunin masana'antu na Sharaɗa Phase 1. Sharaɗa Phase 1, number 26A da kuma 26B. Kayansu ya zagaye ko'ina a faɗin ƙasa Najeriya. Sannan za ka iya samun kayansu ƙanana da manyan shaguna na jihar Kano da ma ƙasar nan baki ɗaya. Ko kuma ku neme su ta hanyar lambar waya kamar haka: 08099977722. Ku nemi naku a kasuwa.